Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Eh, Husna sarauniyar mata, kin sace zuciya na, kowa ya sani zinariya ba za ki canza suna ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zaman Gidanmu, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ci. Bayan dawar sa Abdallah, wuni suka yi a gida suna tattalin junansu, har da wasan ɓuya da 'yar goyo sai da suka yi. Bai fita ba sai washe gari da safe saboda zai je ofis ya kai report. Shirin nasa ma Ma'uce ta shirya shi sosai, ta kuma so ta raka shi har waje amma ya hana ta, ya ce ta koma ciki daga falo. Ba ta yi gardama ba ta koma bayan ta kulle ƙofar falon. Yana ganin ta shige ciki ya nufi ɓangaren Wasila a cikin takunsa na isa. A inda muka tsaya yanzu kuwa za mu ci gaba. Wasila tana tsaya tsakiyar falon ta dan tun jiya da Abdullah ya dawo ta kasa zaune ta kasa tsaye. Sai zagaye kawai take yi tana girgiza kanta. Tana ganin sa ya shigo ta matso gabansa da sauri. A ruɗe take faɗin, "Di, ka taimake ni, ka dawo gare ni. Don Allah Di, kada ka rabu da ni." Yana aika mata da wani ƙazamin kallo ya ce, "In kina tunanin cewa zan dawo gare ki ne, to kin yi babban kuskure. Kuma duk abin da kika aikata kanki kika yi wa. Lokaci kawai nake jira na aiwatar da abin da na yi niyya." A kiɗi mata ce, "Don Allah dai ka taimake ni, ga su Hafsa can ba su da lafiya. Dan girman Allah ka ba da kuɗi a kai su asibiti." Yana mata wani wulaƙantaccen kallo ya ce, "Ai ba ni ne ubansu ba, ki mai da su gidan iyayensu mana a kula da su." Yana faɗa kawai ya juya ya ficewarsa daga falon. Tana kallonsa ta ɗora hannu a ka, ta zame a ƙasa ta fashe da wani mahaukacin kuka tana jin mugun ɗacin rai a ranta. A ranar jikin Hafsa ya rikice da daddare, sosai take jin jiki duk ta fita hayyacinta. A daren kafin safiya Allah ya yi mata rasuwa. Wasila na kuka da ihu ta fito da safe ta nufi ɓangaren Asma'u kamar ta shiɗe, faɗi take yi, "Di, ka zo ka taimaka min, Hafsa ta rasu." Sai faman buga ƙofar falon take yi. Asma'u ce ta ji ta yi saurin fitowa, shi kuma Abdullah yana kan dining yana karyawa, amma ko gezau. Asma'u na buɗe ƙofar ta ci karo da Wasila, cikin mamaki take kallonta sannan ta ce, "Lafiya?" Wani kallo Wasila ta watsa wa Asma'u kamar ta shaƙe ta. Ture ta ta yi ta shiga falon, gaban Abdullah ta durƙusa tana kuka tana faɗin, "Dan Allah ka taimake ni, ka zo ga Hafsa can ta rasu." Kansa ya shafa sannan ya miƙe yana gyara wuyar rigarsa. Cikin halin koyin kula ya ce, "Allah ya ji kanta." Ya faɗa zai yi wucewarsa yana kallon Asma'u. Ƙafarsa ta riƙe tana faɗin, "Ina za ka? Mutuwa fa ta yi. Don Allah ka taimaka min." Fuske ƙafarsa ya yi sannan ya yi bal da ita yana huci. Asma'u ce ta zo da sauri tana faɗin, "Haba baby, mutuwa ce fa. Kuma ka san tana kan kowa. Don Allah ka share ka taimaka mata." Kallon Asma'u ya yi, ganin haka ya sa ta mararece tana faɗin, "Don Allah kar ka ce a'a." Ido ya kaɗa sannan ya ce, "Okay, amma sai dai Emeka ya samo mota daga ita har ɗayan a tattara su zuwa gidan iyayensu domin ban da jama'ar da za su yi mata sallah a nan." Ma'u ta ce, "Shikenan." Murmushi ya sakar mata sannan ya ce, "Duk abin da zan yi saboda ke ne." Wasila da ke gefe ta saki baki tana kallon su, hawaye sun cika mata ido. Kallon ta Abdullah ya yi sannan ya ce, "Da Allah ki bar wurin nan kafin na canja tunani yanzu nan na saba miki." Jikin Wasila na rawa ta tashi ta fice tana rawar jiki. Rungume Ma'u yayi ya sakar mata kiss sannan ya ce, "Sai na dawo." A dawo lafiya ta yi masa, ya ɗauki briefcase ɗinsa ya fice. Ya ce wa Emeka idan ya kai shi ofis ya dawo ya zo ya samu mota a kai gawar Hafsa Bidda. Idan ita ma Wasilan za ta bi su, ƙofa a buɗe take. Kuɗi ya bashi mai yawa yana kai shi ofis. Da ya dawo bai tsaya ko ina ba sai a tasha inda ya yo shatar mota suka taho tare. Da ƙyar da taimakon direba suka iya fito da Hafsat wacce ƙurajen jikinta suka fara wari. Jamila tana kuka tana komai, Wasila ta tura ta a mota. Amma ita ta ki shiga, gani take yi kamar Abdullah zai dawo gare ta. Jamila ce ta dinga kwatance har suka iso gida. Lokacin da Alhaji Armayau ya ga Jamila da ciki da kuma gawar Hafsat, kaɗan ya rage zuciyarsa bata buga ba. Ya yi kuka kuma ya ƙara tar da rayuwar Hajiya Kudrat. Jamila ko bai ce mata komai ba, domin ba sai an yi magana ba, cikin jikinta ya bayyana kansa. To sanin cewa daman ranar naka sai naka, hakan ya sa ya kira 'yan uwansa aka sallace ta aka kai ta gidanta na gaskiya. Zuciyoyinsu cike da takaicin irin tarbiyyar da Hajiya Kudrat ta ba wa 'ya'yanta. Sai bayan da aka kai ta ne sannan Jamila ta nemi Mamsi, halin da ta tarar da ita ya girgiza ta sosai domin a kwance take babu lafiya. Tsutsotsi suna fitowa daga jikinta. Ga wani ruwa mai wari shi ma da ke fita, wajen gaba ɗaya ya ɗime da wari.
Jamila ta yi kuka kamar idanuwanta za su zazzago. Mumsi ma kukan take yi. Nan Jamila ke faɗa mata rasuwar Hafsat. Kuka take yi tana ta kira mata babansu. Nan Jamila ta fita da gudu ta kira shi. Ko da ya zo, banda kuka da tona wa kanta asiri babu abin da Hajiya Kudrat ke yi. Tana faɗin mugayen abubuwan da suka aikata ita da Wasila. Abba ya yi kuka sosai, nan ya dinga tsinewa Hajiya Kudrat yana faɗin ai ga ƙarshen ta nan, kuma ita ma Wasila ta jira nata ƙarshen dan ba zai yi kyau ba. Haka Hajiya Kudrat ta kasance cikin wannan hali, hatta Jamila ta gudu sashen abbansu ta roƙi gafara kuma ya yafe mata dan ta ga ishara sosai. Haka mutane ke ta ganin yadda rayuwa ta ƙare da ita. Sati ɗaya tsakaninta da Hafsat ta rasu bayan tsutsotsi sun gama cinye naman jikinta, kuma tana mutuwa aka neme su aka rasa. Rayuwa kenan, duk wanda bai ji tsoron duniya ba yana tare da ganin sakamako. Jamila ta yi kuka sosai kamar ma kwakwalwarta ta taɓo saboda tashin hankali. Mutuwar Mamsi da kwana 2, Jamila ta kira Wasila ta faɗa mata, tana kuka tana ba ta labarin irin mutuwar wulaƙancin da Mamsi ta yi. Wasila ta ruɗe sosai ta ɗimauce. Tun daga lokacin ta fara soshe-soshe kamar wata mai ƙazuwa. Tana zaune cikin wahalar rayuwa. Abdullah bai kula ta ba kwata-kwata, ba kuma ya shiga harkarta. Shi bai ce ta je ya sake ta ba, amma ya ajiye ta ne zuwa wani lokaci. Bayan sati 2, Asma'u ta fara rashin lafiya. Komai ta ce sai ta amayar da shi. A ruɗe Abdullah ya ɗauke ta ya kai ta asibiti aka ba ta gado. Likita ya yi mata ‘yan gwaje-gwaje. Nan ya tabbatar da cewa tana ɗauke ne da ciki har na tsawon watanni 2. Abdullah ya murna sosai har sai da ya yi wa likitan kyauta. Ya yi sujjada ya gode wa Ubangiji. Ganin cewa jikinta ya yi laushi sosai, likitan ya ce zai riƙe su. Hakan ya sa ya kira Hajiya ya gaya mata halin da ake ciki. Ai Hajiya kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda tsabar farin ciki. Haka ma Maman Fati da Malam suna faɗin lallai mahaƙurci mawadaci ne. Duk wanda ya yi haƙuri ya dogara ga Allah zai ga sakayya. Nan da nan cikin Ma'u ya zagaye dangi, kowa na ta murna, amma banda yarin su Umma. Tunda Hajiya ta ji Ma'u na asibiti ta ce sai fa ta zo Port Harcourt ta ga halin da take ciki. Babu musu aka yi mata booking na jirgi, washe gari ta taho. Abdullah shi ya je airport ya ɗauko ta. Daga nan kai tsaye asibitin suka isa. Ma'u ta yi murna sosai da ganin Hajiya. Haka ta rungume ta tana murna tana hararar Abdullah saboda mamaki ya bata bai gaya mata zuwan Hajiya ba. Kwanan su ɗaya asibitin aka sallame ta. Abdullah ya ɗauko su ita da Hajiya da Asma'un suka nufo gida. Daidai lokacin da Abdullah ya daidaita motar a parking space domin yau kam shi ya yi driving da kansa. Ya kashe motar kenan ya fito. Ya zo buɗe wa Hajiya murfin mota domin su fito. Sai suka ci karo da Wasila ta fito daga ɓangaren ta. Dama tun ɗazu take dakon jiran Abdullah. Tana soshe-soshenta ne ta nufo shi gadan-gadan kanta babu ɗan kwali. Cikin wata murya da bata fita ta ce, "Maidi, kar ka bar ni, wallahi ba zan iya rayuwa babu kai ba." Ta faɗa tana zubar da ƙwalla tana kuma ci gaba da soshe-soshenta kamar wata mahaukaciya. Ba Abdullah kaɗai ba, hatta Hajiya sororo suka yi suna binta da kallo. Abdullah ne ya ja da baya yana faɗin, "Hajiya, ku shiga daga ciki, ina gafa ba ta cikin nutsuwarta. Ta haukace, Husna ta gaji da tsayuwa saboda cikin jikinta." Hajiya bata yi magana ba illa bin Wasila da kallon mamaki da take yi. Wasila ko ido ta zaro ta zabura. A tsorace take kallon Asma'u ta ce, "Ciki, di za ta haihu fa kace. Wallahi babu wacce ta isa ta haihu da kai sai ni. Ni ce nan zan haihu da kai. Ai wallahi tunda likitoci suka tabbatar min ba zan haihu ba, na yi alƙawarin da ni da kai sai dai mu mutu ba mu haihu ba. Babu wacce zan yarda ta haihu da kai. Sai na saka boka ya lalata cikin kuma na sa ya kashe ta." Nan ta fara babbaka dariya tana sarƙewa da kuka. Da mamaki Abdullah ke binta da kallo. Su Hajiya ko cak suka tsaya suka juyo suna kallon Wasila na kuka da dariya lokaci guda. Gefe ɗaya kuma tana ƙoƙarin cire skirt ɗin da ke jikinta. Aiko ba su yawo ne ba ta yaga skirt ɗin atamfar da ke jikin nata. Tana yamutsa gashin kanta tana dariya tana kuma kuka. Sai faman soshe-soshen jiki take yi musamman ma gabanta. Tana faɗin, "Baka isa ba Abdallah, yadda ba zan haihu ba kai ma babu macen da za ta haihu da kai." Sannan ta fara yaga rigar jikinta. Cikin mintuna ta yaga duka kayanta, ya rage daga ita sai wanda waya. Shekowa ta yi da gudu ta nufi Hajiya. Abdullah ya yi hanzarin tare ta, ya tsinke ta da wani wawan mari yana faɗin, "Baki da hankali ne? Dama na ɗaya da sawwaƙe miki Wasila, tunda na fahimci ko ke wace ce. Lokaci kawai nake jira na sanar da ke, kuma gashi lokacin yayi. Kina duniyar nan zaki ga na tara zuri'a da Ma'u, kuma asirinki ba zai ƙara min tasiri ba.
Ki je na sake ki saki uku, Wasila. Daga ƙarshe kuma Allah ya isa tsakanina da ke." Ya faɗa idanuwansa suna kaɗawa saboda tsabar ɓacin rai. Wasila da ke dafe kunci ta wani saki dariya, sannan ta zube a ƙasa tana faɗin, "Ka sake ni fa kace, wallahi ƙarya kake yi, ba zan taɓa rabuwa da kai ba. Ni ce fa na yi maka asiri ka haukace a kaina, ni da Mamsi muka je gidan boka muka sa aka mallake ka kuma aka raba ka da iyayenka. Ni ce na yi komai." Haka Wasila ta dinga tona wa kanta asiri, duk abubuwan da suka aikata wa Abdullah sai da ta faɗa. Sannan ta fara fusge-fusge tana soshe-soshen jiki, duk inda ta sosa sai jini ya fito, sai ta sa harshe ta lashe. Hajiya da Asma'u suna tsaye suna kallon ikon Allah. Ma'uku tsoro ne ya kama ta ganin abubuwan da Wasila ke yi na alamar fitar hayyaci. Kangame hannun Hajiya ta yi tana makyarkyata. Abdullah yana gefe hannunsa sarƙe a ƙirjinsa yana kallon ta kamar ya samu TV. Hajiya ko kabbara take cikin zuciyarta, sannan a fili ta ce, "Allah ya yi gaskiya da ya ce kada ku haɗa ni da wani halitta wajen tarayya. Kun yi abin da za ku iya, gashi lokaci kankani kina girbar abin da kika shuka." Ina, Wasila ba ta jin abin da Hajiya ke faɗi, banda soshe-soshe da kartar naman jikinta babu abin da take yi. Tana faman maganganu ita kaɗai. Tashi ta yi tana nuna Abdullah tana dariya, sannan ta yo kansa, shi ko ya ja baya. Hajiya ta kama hannun Ma'u suka matsa gefe tana faɗin, "Kai Abdullah, ta fi haukace, maza ka kira jami'an tsaro kafin ta yi mana illa." Abdullah bai yi magana ba saboda ganin Wasila ta nufo shi da gudu tana neman riƙe shi, sai kawai ya sanya hannu ya riƙe ta yana kwalawa Emeka kira da mai gadi. Ai da gudu suka zo, Wasila ya nuna musu ya ce, "Ku ɗauke ta ku sanya ta a wancan ɗakin." Wani ɗaki ya nuna musu wanda da kiwon zomo yake yi a ciki. Matsawa suka yi da hanzari suka kama ta tana fusge-fusge tana wasu surutai. Haka suka shiga da ita ɗakin da ƙyar suka kulle ta saboda yadda take ƙoƙarin sai ta fito. Ajiyar zuciya Abdullah ya sauke sannan ya yi gaba yana faɗin, "Mu shiga ciki Hajiya." Kada kai ta yi sannan ta ce, "Allah ya kyauta." Ma'uko idanuwanta har sun ciko da ƙwalla saboda tausayin rayuwa da kuma tsoron Allah da ya ƙara shigarta. Haka suka shiga ciki, ita dai bedroom ɗinta ta wuce ta shiga wanka. Hajiya ko tana falo ita da Abdullah suna ƙara jinjina lamarin. Haka ma Ma'u abin ya ƙi barin ranta. Ko da ta fito daga wanka zuro ta yi, duk jikinta ya yi sanyi. Sai da Hajiya ta shigo ne ganin halin da ta shiga ta zaunar da ita tana lallashinta. Tea Hajiya ta haɗa mata, shi kuma Abdullah ya fita ya siyo abinci. Ko da ya kawo Hajiya ce kaɗai ta ci. Ma'u har ta yi bacci. Sallama ya yi mata ya shiga ɗaya bedroom ɗin ya yi wanka da sallah ya kwanta yana tunanin rayuwa da irin abubuwan da Wasila ta furta da bakinta wanda ta aikata. Yau gashi tana girbar abin da ta shuka. Washe garin ranar abin da Wasila ya wuce tunani, domin ko kafin gari ya waye ta gama tsige gashin kanta tsaf. Abin da babu kyawun gani, duk wanda ya ganta sai imani ya kama shi. Haka take buga ƙofar ɗakin tana faman ihu da fusge-fusge. Dan ma ƙofar tana da ƙwari ne, ba dan haka ba da tuni ta balla ta fito. A kwana na biyu ne Hajiya ta ce ya kira mahaifin Wasila ya sanar da shi halin da ake ciki. Bai yi gardama ba ya kira shi ya sanar da shi. Amma sai ya ce ya yi kyau a sake ta kawai ta bi duniya. Dama shi ne ya dace da ita. Jin haka ya sa Hajiya ta karɓi wayar ta yi masa nasiha akan cewa hannunka baya taɓa riɓewa ka yanke kayar. Dole ya yi haƙuri, Wasila ‘yarsa ce ta har abada. Haƙuri ya bata ya ce zai zo da kansa. Kwana ɗaya da maganar sai gashi ya zo shi da ƙaninsa. Halin da suka tarar da Wasila ya yi muni sosai. Mahaifinta ya yi kuka sosai. Nan ya ce za su tafi da ita. Amma sai da garada wajen 10 suka taru a kanta suka ɗaure ta. Sannan aka saka ta a mota aka tafi da ita Bidda. A can ɗin ma wani ɗaki na musamman aka saka ta aka kulle. Duk wanda ya zo ya ga halin da Wasila ke ciki sai ya ƙara tsorata da duniya. Jamila da ta ganta ta razana sosai. Nadama ta ƙara shigarta, wacce cikinta ya tsufa har ba ta iya barci. Kwana take neman gafara tana ƙara godewa Allah da bata yi mutuwar wulakanci irin wanda Mamsi da Hafsat ta yi ba, kuma bata tozarta ba irin yadda Allah ya tozarta Wasila, wacce duk ta cire komai na jikinta, tsirara take haihuwar uwarta. Duk ta je wa kanta rauni, abin da babu kyawun gani. Hakika wannan abin na Wasila ya zamo izina ga sauran mata masu bin bokaye. Bayan Hajiya ta yi sati ɗaya wurin Sama'u ta yi shirin komawa, wanda Ma'u bata so hakan ba, har da kukan za ta bi ta, amma Abdallah ya hana. Dole ta haƙura, ita ma Hajiyar bata matsa ba. Su suka raka ta har filin jirgi, sai da suka ga tashinta sannan suka koma gida. Daga Ma'u har Abdallah abin da ya faru da Wasila ya dake su, kuma sun gane cewa a rayuwa idan baka ba Allah da manzansa ba to kana tare ne da ganin masifu kala-kala. Hajiya ko Mamman ne ya zo ya ɗauke ta daga filin jirgin Abubakar Tafawa Balewa. Ita ma haka ta koma gida da wannan mummunan labari mara daɗi. Malam ya jinjina al'amarin, kowa jikinsa ya yi sanyi sosai. Tun ba ma Hajiya ba da take ba su labarin yadda Wasila ta dinga tona wa kanta asiri da sa'an tuna fa suka ji ko a jikinsu. Allah ya ƙara ma suka yi.
Sannan suka ce alhakin Yaya Abdallah ne, ai ba zai bar ta ba dama. Wasila fa abin nata ƙara gaba yake yi, domin yanzu ta fara saka hannu tana cizgo naman gabanta. Wayyo rayuwa, ma'aikata mai kyau, mu guji shirka da saɓawa Allah. Ɗakin da take ciki banda wari babu abin da yake yi, babu mai matsowa kusa da wajen sai daga nesa. Ana cikin wannan halin ne wata rana da daddare ta ɓalla ƙofar ta fita da gudu, babu wanda ya sani, sai da gari ya waye sannan aka farga. An bi ta amma shiru, ba a ganta ba. Ta nausa cikin gari babu wanda ya sani. Jamila ce mai kukan nadama da dana sani wanda ba shi da ranar karewa. Bayan wasu watanni cikin Asma'u ya shiga wata na 7, har ta fara zuwa awo, wanda cikin ya yi girma sosai. Duk wata kula ta duniyar nan babu wanda baya mata. Ta zama yar gata gaba da baya. Ko da yaushe su Hajiya cikin kiranta suke yi suna tambayar lafiyarta, har da maman Fati ba a barta a baya ba. Haka ma Abba yana ƙoƙarin kira ya ji lafiyar su. Yan gidan su Asma'u ma duk sun san tana da ciki. Anta Amarya da mama sun yi murna sosai, wacce maman ta canja sosai a yanzu ba kamar da ba. Kuma dama ita ko a baya bata nuna tsanarta ga Asma'u kire-kire ba, ko da tana da wani mugun nufi ma to bai bayyana ba. Abdullah kan babu abin da bai siya ba na haihuwa, tunda aka yi scanning aka ce yan biyu za ta haifa. Ai ranar kamar zai yi hauka saboda tsabar murna. Wani lokacin ma har tausayi yake bawa Asma'u ganin yadda yake rawar jiki game da cikin. Wani lokacin kuma ba ta ganin laifinsa tunda ya daɗe bai samu haihuwa ba, wanda ya kamata a ce yaran Yaya Abdallah sun girma, amma da yake ya haɗu da muguwar kaddara daga Wasila, ga yadda Allah ya rubuta. Tunda cikin ta ya shiga wata na 9, Hajiya ta kira Abdallah ta ce maza ya tattaro Ma'u ya dawo da ita gida ta haihu, wanda Abdallah bai so hakan ba kamar ya yi kuka. Gashi lokacin ba shi da wani hutu a ofis. Malam ya faɗa wa ko zai wa Hajiya magana, shi ma sai ya goyi bayanta. Babu yadda ya iya, haka ya fara yi masa shirye-shiryen tahowa, wanda ita kanta Ma'u tana son komawa Bauchi, amma kuma tana son kasancewa da mijinta wanda take matuƙar so, amma ba ta da yadda za ta yi. Ana gobe za ta tafi. Bayan ya gama haɗa mata kayanta, ta shigo da ƙaton tsinin cikinta, ta same shi yana zaune a gefen gado ya yi tagumi, ransa duk babu daɗi. Hankali ta isa gare shi, ta sanya hannu ta zare tagumin nasa. Hankali ya ɗago ya kalle ta, idanuwansa sun yi jawur kamar zai mata kuka. Kai ta kafa ta ce, "Haba baby, ba fa mutuwa zan yi ba. Da zarar na haihu lafiya ina gama 40 zan dawo. Ni ma babu abin da zan zauna na yi a can tun daga bugawar zuciyata a nan." Ta faɗa tana shafa kansa cikin wani salo. Limshe ido ya yi, sannan ya buɗe ya sauke ajiyar zuciya. Ya sanya hannu ya riƙo ta ya zaunar da ita akan cinyarsa. Yana kallon ƙwayar idonta ya ce, "Kin san na saba da ke, ina tausayin kaina ne ta yadda zan fara wata rayuwa ba nan. Baby, na tabbatar zan yi missing ɗinki sosai," ya faɗa yana haɗa hancinsu waje ɗaya. Jikinta ne ya yi sanyi, ta tallafo kansa ta ɗaura harshenta a kan leɓensa. Shi ma ya kama nata bakin suka fara kisan juna. Cikin lokaci kaɗan suka rikita junansu da wani salo wanda Asma'u ko tsinin cikinta ba ta ji. Haka ta zage ta ba Abdullah haɗin kai domin ya warware daga damuwar da ya shiga. Sai da komai ya kammala sannan ya ɗauke ta suka shiga wanka, ya ɗauro alwala, suka zo suka yi sallar isha da shafa'i da wuturi. Sannan suka kwanta ƙanƙame da juna. Kowa na gaya wa ɗan uwansa irin kewar da zai yi idan sun rabu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Eh, Husna sarauniyar mata, kin sace zuciya na, kowa ya sani zinariya ba za ki canza suna ba.